Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu jama'a, sunana Bilkisu Salisu kamar yadda kuka sani. Jan hankali nake so na yi wa masoyana da 'yan uwana waɗanda suka sanni da waɗanda ba su sanni ba da waɗanda nake da alaƙa da su ta kusa da ta nesa. Akwai wata namba da mutane wata take amfani da shi, duk da dai ba lallai ita ta yi rijista ba. Idan ka sa Truecaller na fito ma da Nafisa Abdullahi. So ban san wace ce ita ba, bata sanni ba. To amma tana amfani da sunana, tana yin magana da mutane through WhatsApp, ta karɓi numbers ko kuma ta samu numbers su ta ringa gaya musu aini ce tana son su, tana maganganu marasa daɗi a kaina, ko kuma ta ringa maganganu alaman tana son su tana matsayin mace. Jama'a, ni bana lesbian, bana neman mata, bana da wata alaƙa ta kusa ko ta nesa da mata. Kawai mutunci ne tsakanina da mace idan ba yar uwata bace ba. Bana da wata alaƙa ta kusa ko ta nesa da mace, amma tana amfani tana cewa ni ce, tana cewa ni ce ko ni ce nake neman su, ina ya kike, maganganu dai marasa daɗi. To ni gaskiya ba ni bace. Abin da yasa na fito ne magana shine saboda kar abin ya je wani wurin a ringa ganin kamar ni ce, ana zagi na a banza, ana cewa ni ce, abin nawa yayi kaza yayi kaza. To ni Allah ya tsare ni da wannan, ba sana'ata bace, ba halina ba ne ba. Da ba zan yi magana ba, gani ne abin yayi yawa shi yasa na yi. In ma wani abin na yi wa wanda yake min haka, dan Allah ya yi haƙuri. Bana da wata alaƙa mummuna ko kuma nufi mummuna akan kowa. Ba ni da wata mummunan alaƙa da kowa. Kowa mutunci ne tsakanina da shi, maza da mata. Duk wanda kaga yau mun samu saɓani da shi, to shi ya jawo, ba laifina ba ne, dan bana faɗan da bani da gaskiya. Yau idan na tsokane ka bani da gaskiya, na ga abin zai kai babba, haƙura nake yi. So idan ka taɓa ni daga baya sai ni bani da wata alaƙa. Sai dai ni da na fito yanzu na gaya muku cewa ba ni ɗin bace ba. Kuma ni wannan social media ba za ta hana ni ba, saboda ba tawa bace, ba tata bace, ba ta kowa bace ba. Dole za ta yi, tunda zamani ne ya juyo da haka. Dole za ta yi, zan yi. Ni ko wace ce ta daina bibiya ta don girman Allah. Idan ba haka ba kuma dole za mu ɗau mataki, tunda abu daga ɗaya, biyu, uku, huɗu ya fara har ya zo yanda ake fiye da yanda ake tunani, to zan ɗau mataki. Abin da yasa nake magana, ni ban isa na hana ta ba ko na hana shi abin da yake yi na ci mun mutunci da zubar mun da mutunci, na yi wa mutane magana wanda ma bana yi musu magana, ko kuma wanda bani da alaka da su ma ta magana, su za a je a ringa yi musu magana. Me amfanin irin haka? So ni zan ina da alfarman da zan yi wa mutane magana yanda za su fahimce ni, amma ita ban isa ko shi ban isa na hana su yin abin da suka ga dama ba ko su ci gaba da yin abin da suke yi, amma ina da damar da zan iya ɗaukan mataki. Wannan shine, dan Allah jama'a.